والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna cikin littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya, a karatu na bakwai, shafi na 28 a sabon bugu ko? To, shi kuma tsawon bugu 25. To, a karatunmu na baya mun yi magana akan yadda Ibn Taymiyya ya saba wa ijma'in malaman musulunci, kamar yadda Ibn Hajar al-Haitami ya kawo a cikin Alfatawal Hadisiyya. To, a wanda muka kare da cewar wahal ya juzu ba da haza kullihi, yanzu ya halatta bayan wannan an yi samma a ambace shi au yusafa bi shayil islam, a kira shi da wannan? La wa alf la, bal huwa shaykhul mujassima hadahumullah. Wa min al jadir bi zikri, yana daga abin da ya cancanta a ambata, huwa anna hadha al laqaba bid'atun fid din. Shi wannan laqabi shaykhul islam biɗa ne a cikin addini. Ma anzalallahu bi min sultan, Allah bai saukar da komai a kansa ba, walakin nahum, sai da cewa su ya tabajjahuna bihi, suna takama da shi. Wa min thumma yunkiruna, sannan kuma su dinga inkari, wa taqsha'iru juluduhum, fata jikinsa dinga tsiga, jikinsa dinga tashi, idza sami'u wahidan minna yaqulu sayyidina Muhammad, in suka ji wani ya ce sayyidina Muhammad. Libghudihim wa karahatihim taswidar rasuli, saboda suna kin wato a ce da manzon Allah sayyidu, ma annar rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu ana sayyidu walad adama, tare cewa ga annabi da kansa yana faɗa ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam, kamar rawahu Muslim fi sahihi, yan yadda Muslim ya kawo a cikin littafinsa, hadisi na 2278. Kuma wannan abu ne a fili, duk wanda yake karatun ko yake duba zantukan wahabiyawa zai ga wannan al'amarin a fili yake. Eh, kullum wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, wai ba za a ce sayyidina Muhammadin ba. Abin takeici da abin mamaki, saboda an kace sayyidu shugaba, to shugaba ku ba ku yarda annabi shugaban ku ba ne ba. Wannan ai musifa ce a ce kawai kai wani ya dora ka akan wata ka'ida, kar ka yadda ka ce da manzon Allah shugabanka. Wannan akan me ya dora ka? Ai akan keken halaka ya dora ka, ba ma akan keken bera ba. Allah ka kiyaye mu. Latifatun, ga wata ita ta wani labari ne. Lamma hajjatu baitallahi, yayin da naje aikin haji a shekarar 1425, almuwafiq 2004, shekara 20 kenan yanzu ko? Allah ya mai da mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To zurtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi marqadihi, na ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam a makwancinsa. Walam man tahaitu min ziyarati mubaraka, yayin da na gama wannan ziyara mai albarka, zahabtu ila al-maktaba, sai na shiga wata library dakhil al-masjid, cikin masallacin, au jiwar al-masjid, ko a gefen masallacin. Fa dakhala rajulun sudaniyun qa'at al-maktaba, sai ga wani balaraban kauye, ai wato balarabe na Sudan, an gane ko? Gashi baki amma balarabe ne. Sai shigo cikin wannan library. Wada laba min al-mudiri, sai ne ma daga wajen mai kula da maktabar, an yaba hasalahu kitabun fil computer, ya duba cikin kwamfutarsa ya nemi masa wani littafi. Fasa'alahu al-mudiru masmul kitab, sai shi wannan mutum ya tambaye shi ya sunan littafin. Faqala, sai ce ismuhu, sunan littafin Manhaju Ibnu Taymiyata fit Takfir, wato hanyar da Ibn Taymiyya yake bi kafarta mutane, an gane? To amma wai a nan wajen abin da ake so a gane, shi littafin wani ne yi shi, la'alla muwafiqi ne ga Ibn Taymiyya ko kuma mukhalifi ne gare shi, duk zai iya yiwuwa. Amma wani manhaji Ibn Taymiyya yake bi ya kafarta? Fa qala lahu mudir, to sai shi wannan mai kula da maktaba sai ce da shi sahi ismul kitab awwalan qabla ana bahasa, fara gyara sunan littafin kafin, saboda ai kaga an faɗi sunan Ibn Taymiyya mujarradi, an ce manhaju Ibn Taymiyya, kamar mu ne mu ji an ce Allahumma salli ala Muhammad, babu shakka ba ma jin daɗi. Abinda muke so mu ji an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yawwa, za ka yi bayani akan manzon Allah ba shi girma, haka mu muka samu, haka muka gada ma wajen iyayenmu. Yawwa, wa inna ala asarihim kuma muqtaduna, kuma muhtaduna. Yawwa, faqala, sai ce al-ismu haka haka sunan yake. Farar da lahu mudiru an yusayya ismul kitab, sai wannan mai gyara mai kula da maktaba sai ce lalle sai ya sake gyara sunan littafin. Falamma lam yafham zalika sudani, yayin da wannan dan Sudan dan bai gane ba, auta jahala ko a'a yana sane ya ki ganewa, kama anastu zalika minhu, kamar yadda ni na fuskanci haka da gurinsa. To shikenan, sahaha al mudiru, sai wannan mai gyaran maktaba sai gyara masa Bi qaulihi, da cewa la budda an taqula, dole sai ka ce Shaykh al-Islam, manhaju Shaykh al-Islam ko. Fa dhahika Sudani, sai wannan balaraban Sudan sai dariya, wa dhahiktu ana ma'ahu, ni ma ne dariya tare da shi ko. Wa dhahiktu ana ma'ahu, wa wata kaida ce ko. Wa in ala damir raf'in muttasil adabta fafsil bi damir al-munfasil ko. Dhahiktu ma falamma jawazahu huwa, sannan wallazina amanu ma'ahu ko. Uskun anta wa zawjukal janna, irin sani. To a qultu wa qultu, sai nace ajaban, abun mamaki, unzur kaifa yajtahiduna fi ta'zim Ibn Taymiyya, ka duba yadda suke ƙoƙari wajen girma Ibn Taymiyya, ma annahum yazkuru ismar Rasul sallallahu alaihi wasallam mujarradan, amma sana ambatan sunan manzon Allah tsaba. Walau sami'u min unasin yaquluna sayyidina Muhammadin, da za su ji mutane suna cewa sayyidina Muhammadin, laqalu, da mutanen nan sun ce inna haula'i, wayannan mutane, imma mushrikuna wa imma ahlul bid'ah, ko dai mushrikai ne ko yan bid'a. Yanzu a nan su da ka buɗe ko jawabi zaka da ka fara cewa Allahumma salli ala sayyidina, wallahi sun ɗauki ƙauna ba nasu ba ne kai. Kana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, to dan yanzu da jawabi naka ba nasa ba ne kai. Yawa, kamar da kai ma da ka dan ce wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, mun san ba nan ba ne ba. Wannan abu a fili yake. Yawa, to amma wannan magana laqalu imma mushrikuna wa imma ahlul bid'ah, da sun ce ko dai mushrikai ko yan bid'a. Ka san wai da mutanen mu suna ganin, wasu daga cikin mutanen mu suna ganin in an ce da kai kai ba da ana cewa dan dariƙa mushriki, kowa ya san wannan ko. To wai yanzu an dawo an ce dan dariƙa ba mushriki ba, an ce masa dan bid'a, sai aka kama an sassauta al'amarin. To ai su a aqidar su, a yanda suka kwafo, suka gano aqidar, suka fahimce ta, su a gurin su babu wani zunubi mafi girma da ya kai bid'a. Wannan kuma mun faɗa gyara aka yi wa annabi, domin shi annabi sallallahu alaihi a cikin hadisin Bukhari da Muslim abin da yake faɗa cewa mafi girman zunubai shine al-ishraku billah, sannan ce wa uquqil walidaini, sai saba iyaye, sai kuma qaulu zur, sai kuma shahadatu zur. Annabi hadisi a cikin hadisin nan guda huɗu ya faɗa, a ciki gaba ɗaya ba mu ji ya ce bid'a ba a ciki. To amma kaga su suna cewa bid'a ita ce mafi girman zunubai. An fahimta? Ba wani zunubi gwara kai kowane irin zunubi da kai bid'a. To shi kuma annabi yana cewa a'a, ai babban zunubi shine shirka. To yanzu ba mu sani ba magana wa za mu bi. Allah ka soki. Wallahumma hudaka, Allah muna neman shiryarka. Wa akhiran, a ƙarshe, akhtimu hadhihi aljawla, za mu rufe wannan kewayo na Ibn Taymiyyah. Wato ni ina mamaki, shi Ibn Taymiyyah ba mu ce komai akan sa ba, za mu ce dinan gaba. Zantuka suna nan zuwa, wallahi tallahi zantuka suna nan zuwa, kuma ba wani zancen kaki a ciki. Yawwa, kawai dai idan mutum ya zama to idansa akwai kwantsa, to ya je nemi masu idanu su nuna masa abubuwan da bai gani ba. Yawwa, wannan shine ka'ida. Ka'ida ma suna cewa ko idan mutum yana mura, ai baya daga cikin adalci ka ce wannan turaren bai da kanshi, sai ka nemo mai lafiya, sai ka ce da Allah ji min turaren da kanshi ko babu kanshi. Wannan shine ka'ida. To a cikin Majmu'ul Fatawa wannan magana ta Ibn Taymiyyah take, walam yatabayyan li murada Shaykh al-Mujassima, amma shi jawabin shi Ibn Taymiyyah ban gane ba. Wani zalika, dan haka dai altamisu jawaban shafiyan min wahabiyyati zamani na haza, shi za muke neman jawabi wanda yake mai warkarwa daga wajen wahabiyan zamanin mu, hatta la yakuna Ibn Taymiyyah min halikina, saboda kada Ibn Taymiyyah shiga cikin halaka. Ina maganas gata fafil juz'i sani min Majmu'il Fatawa, a juz'i na biyu na Majmu'ul Fatawa, shafi na 150 zuwa 151, zakara Ibnu Taymiyata, Ibn Taymiyya ya ambaci me hadisa Maisaratul Fajr radiyallahu anhu allazi fihi qila lin nabi sallallahu alaihi wasallam mata kunta nabiyya. A cikin hadisin aka ce manzo Allah, ya Rasulullah, yaushe ka zama annabi ne? Ma'ana yaushe ne ka fara annabtarka? Qala, sai manzon Allah ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. A lokacin Annabi Adamu tsakanin rai da jiki, ba abu saran ba a jikinsa. Sun mazakar hadisi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Ibn Taymiyyah sai ka hadisin Abdurrahman dan Zaid dan Aslam, lamma asaba Adam al-khati'a, yayin da annabi Adam ya tarko aula, rafa ra'sahu, daga kansa, fa qala, sai ce ya rabbi bi haqqi Muhammad, ya Ubangiji albarka annabi Muhammad, ko da haƙƙin annabi Muhammad. Al hadisi zuwa ƙarshen hadisi. Summa aqabahu bi qawli, sai ƙarasa bayan Ibn Taymiyyah ya kawo hadisin gaba ɗaya, sai ce fa hazal hadisu, wannan hadisi yuwayyidul ladzi qablahu, yana ƙarfafa hadisin da yake gabanansa. Wahuma, su biyun da na gaban da wannan, kar tafsirin hadis sayya, kamar tafsiri ne ga hadisai wanda suke ingantattu. Kaga dai a nan wajen ko da Ibn Taymiyyah bai inganta hadisin ba, ya hasana shi.
An gane ko? Tunda gashi ya kawo masa wani wanda ya haɗa sa da shi, an fahimta? Saboda haka zai zama to salihun ne listidlal inda Ibn Taymiya. Sun maƙala fil juz'i samin, sannan sai ƙara faɗa a can juz'i na 8. Kaga a juz'in farko na biyu aka yi wannan. A juz'i na 8 shafin 283 sai ya ce, duk mutum ne yake magana, Ibn Taymiya sai ce wa man qala, wanda duk ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana nabiyyan qabla an yuha ilaihi, wanda duk ya ce annabi sallallahu alaihi annabi ne kafin ayi wahayi zuwa gare shi, fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimina. To wannan kafiri ne da ittifaqin musulmai. To kaga nan wajen akwai maganganu da yawa. Ina ne musulmai suka haɗu baki ɗaya aka yi wannan magana har ya zama to bi ittifaqil muslimina? Ɗaya kenan, ana ji ko? Sannan kuma maganar nan idan aka duba ta, ai za mu ga ta koma kan Ibn Taymiya kansa ko? Fa naqul Ibn Taymiya shaykh mujassima alqa'il bi dhalika huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama zakarta zalika bi nafsika. Ai wanda ya ɗauka magana da manzo ne kansa, kamar da ka faɗa da kanka a cikin ka kawo hadisin mai sarkul fajr a cikin mujalladi na 2 juz'i na wato shafin 150 zuwa na 51. To yanzu wa kenan akan fara wannan zancen? Kaga magana ta yi girma da yawa ko? To Allah ka kiyaye mu. Amma dai ala ayi halin a sani Ibn Taymiya kullum muna faɗa malami ne. An gane? Yawwa, malami ne. A ba za mu yi da'awa irin yadda wasu suka yi da'awa akan Ibn Taymiya ba, cewa da zai dawo da yayi karatu a gurinmu, wa iyaz billahi. Kai ka san wato yan bankaura ne masu wannan karatun. Tun daga Ibn Taymiya su Ibn Hajar su Imam Suyudi, ana ji ko? Wanda duka mukhalifuhu ne, sun saba masa, su Iraki sun tabbatar da iliminsa. To ba kai a matsayin ka nawa da za ka yi magana kan ilimin Ibn Taymiya? Illa kawai shi mutum ne wanda yake lahu yani sawabuhu wa lahu wa alayhi khada'uhu, akwai kusakurai akwai kuma daidai, kuma da ma dan adam haka yake. Ina fatan gane. Yau ba za ka ce bai da a harkar ilimi, to wannan ba a magana a ɓangaren ilimin Ibn Taymiya, malami ne bi ma'anar kalma, amma kuma shari'a ta Allah ce, ko ba haka ba ne ba? Wannan shine kaida. Kuma Ibn Taymiya abin da wasu suke ta surutu ba su gane ba, shi ba malamin da zaka zo ka ce ka sauke shi 100 bisa 100. Da zaka yi littafi akan Ibn Taymiya misali, ana ji, ka ce na yi littafi zan raddi ga Ibn Taymiya, wallahi kana tafa zaka zo gurin daidansa. Ko ka je ko shi Subai da yawan nan littafin mai suna Akhda'u Ibn Taymiya fi haqqi Rasulullahi wa haqqi al-baitihi, ai a ciki dole sai da ya faɗi wasu abubuwa kyawawa nasa. To kuma mu ma idan aka duba cikin Awasim za ga irin wannan abin da yawa. Da muka zo raddi ga Albani, Albani ya ce a ce annabi shine fiyayyen halitta, babu nassi na aya ko hadisi, ma'ana bai yadda ba sai an kawo aya ko hadisi. Ai mun kawo inda Albani ya masa raddi, inda Ibn Taymiya ya masa raddi, domin shi Ibn Taymiya a wajensa manzon Allah shine afdalul khalqi, afdalul khalqi, sai da ya kata a littafinsa sau 36. Annabi shine afdalul khalqi, afdalul khalqi, afdalul khalqi. So haka kaga shi idan ka ce zaka yi naƙadi ga wani, to wata ran kuma zaka ɗebo mu wato kyawawan ayyukansa. Yanzu misali Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda shi za mu shiga yanzu, ana ji ko? Artabinsa kuma za mu shiga yanzu, shi ma kuma sai mu ga yadda za a yi mana. Ana ji ko? To shi Muhammad dan Abdul Wahhab, Muhammad dan Abdul Wahhab, ai kaga a nan littafin mun faɗi abubuwa da muka yi masa naƙadi da yawa, amma kuma akwai gurin da dole mun yabe shi. Yanzu da muka zo gurin da yake cewa annabi ba shine fiye halitta ba, Albani yana faɗa wannan magana. Ai kaga sai da muka kawo Muhammad dan Abdul Wahhab, Muhammad dan Abdul Wahhab yana cewa wallazi na ataqiduhu anna rutubata nabiyina sallallahu alaihi wasallama afdalu maratibul makhluqin ala al-itlaq. Wannan magana Ibn Abdul Wahhab ce. Wannan magana kuma muna tare da shi. An fahimta ko? Shi ce abin da muke da itikadin sa shine martaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine a alama ratibul makhluqina ala al-itlaq. Wannan magana ta Ibn Taymiya babu wani sufi da baya kanta. Ai ta Ibn Abdul Wahhab ba wani sufi da baya kanta. An gane ko? Saboda duk lokacin da zaka yi wa wani raddi dole ba a taba samu sai dai ba malami ba ne ba. Amma dai malami ne to dole sai ka irga sawabansa kamar da zaka irga a kada nasa. To Allah ya sa mu dace. To wa ammal mashrabu salisu, amma mashrabi na uku lil wahabiyya na wahabiyya, fa huwa Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi. Eh, a kware kuwa. Shine Muhammad dan Abdul Wahhab wanda yake at-Tamimi an-Najdi. Dama mun faɗa a can baya ko? Cewar ga yadda abubuwan suke. Eh, to ka san abubuwa ne da yawa sai a hankali. Shi wannan alladhi sadaka fi qaulir rasul sallallahu alaihi wasallama, Wanda gaskiyar faɗin manzon Allah ta bayyana a kansa. Me ya magana? Annabi ya ce inna min dhi'i haza qauman. Ai mun karanta hadisin Harqusu bin Zuhair Tamimi ko? Wanda shine masharabi na farko na Wahabiyya. An fahimta? Wani ya ce to me alaƙar su da Wahabiyawa? Alaƙar su ga su sifofin wannan mutumin sifar su ta yanzu. An gane ko? Kasalliyati natul jabini mahaluqur rasi, an gane ko? Duk da mahaluqur rasi nan mun yi magana a cikin karatunmu na baya yadda da suka fara wannan abin, daga baya aka janye. Shi ba dan shi ce aka janye wannan a cikin Abdurrahman Saniya, mun karanta a baya. Ya sa an janye ci to a daina aske kai. Da ko sai an aske kai. Shi sa malamai suke cewa ba a taɓa samun wato sifa wadda take tabbatacciya wadda ba a same ta cikin kowace firka ba sai a cikin Wahabiya aka same ta. Mahalukun rasu ɗin nan da manzo Allah ya faɗa yake cewa inna min dhili haza qauman, ko kuma inna lahu ashaban. An gane wannan mutumin shi har kusa Buhari Tamimi, duk wannan sifofin da aka faɗa a kansa kuma su din ne. Sannan kuma ila yau a wa qawluhu, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Allah kai mana albarka a Sham ɗinmu, kai mana albarka a Yaman ɗinmu. Qalu, sahabbai suka ce wa fi najadina, har a Najd ɗin ma. An gane? Annabi ya ƙara yin addu'a ga Sham da Yaman. Suka sake cewa fi Najd, sai da aka faɗa sau uku sai manzo ce wato a manzo ya ce hunalika zalazilu wal fitan wa minhu yatlu qarnu shaitan. Ita ya nan za a yi girgizar ƙasa da fitintunu, kuma a nan ƙahon shaitan zai bayyana. To su malamai a nan wajen, ana ji ko, sun ta maganganu kala kala. Suka ce zalazilin nan girgizar imani ce, ba wai ta ƙasa ba ce. Fitintunin su ne irin wannan fitintunin da ake magana. An fahimta? Mafi yawan irin wayannan wato ahal bidai da ake magana, to daga can suka fito. Masu kaushin hali, masu kaushin zafin zuciya da sauransu, manzo ya faɗe su. Kuma wa minhu yatlu qarnu shaytan. Anan suka ce kawon shaytan, qarnu shaytan ɗin nan suka ce ba wani ba ne, shi Muhammad dan Abdul Wahhab. Shi Muhammad dan Abdul Wahhab wannan wanda ya duba littafin Fitnatul Wahabiyya, ko wanda aka ce wai a cikin na ɗebo maganganu na wai Fitnatul Wahabiyya da kuma menene, nace to ai masdari bakwai ga masdari zan guda 800 ko ai suna da yawa. To wa fi akhir hadis, a ƙarshen hadis, a wato hadisin Bukhari ya rawaito shi. To a nan wajen bari mu ga yadda alaƙa su take. Fazul Huwaisira tamimiyun. An gane ko? Yawa, domin dama ga ya zo min sanadi da ahli Najd. An gane? Yawa, ya zo a cikin ruwayar shi batamimi ne. Harqusu bin Zuhair at-Tamimi an-Najdi. Wa ibn Abdul Wahhab tamimiyun. Kaga dai ai alaka ba gashi ta fito ba? Wa Zul Khuwaisira najdiyun kama za fi ba'd ruwayat min Sahih Bukhari bi qawli sanadi da ahli Najd. Wa ibn Abdul Wahhab najdiyun. Wa Zul Khuwaisira huwa ra'is al-khawarij fi zamanihi. Zul Khuwaisira shine jagoran hawarija a zamanin sa. Wa ibn Abdul Wahhab huwa ra'is al-khawarij fi zamanihi. Wa sadaqa ar-rasul al-karim. Manzo Allah ya gaskata. To, yanzu za mu fara bayanin Muhammad dan Abdul Wahhab. An gane? Kana ibtida'u zuhur amri bi sharq. Farkon bayyana lamarinsa a gabas ne. Ma'ana a Makka sanata 1143, shekara ta 1143. Wacce har amruhu ba'da, wato bayan 1150 lamarinsa kuma sai ya zama ya yaɗu. An gane? Wani abun ikon Allah. Shautu da wani shekara ta gabe shi ne. To kaga abun mamaki. Kaga sun yi zamani da Muhammad dan Abdul Wahhab. Shi Muhammad dan Abdul Wahhab yana Makka, Shehu Tijjani kuma yana Maghrib. A zamani ɗaya, domin shekarar da aka haife shi, shi Ibn Abdul Wahhab ma ya girmi Shehu Tijjani. Domin shi Shehu Tijjani shekarar da aka haife shi kenan. Shi kuma wannan shekarar da shi dan Abdul Wahhab ya fara yaɗa da'awar tasa kenan. Ina fatan gani. To, wa quraha ko a Najd da garuruwanta. Wato fiye ya rasu kuma 206. Wa qad zahara bi da'awatin mamzujatin bi afkari. Ya bayyana da wasu da'awa wata ta cuɗanya da afkar tintintini. An gane ko? Bi afkarin minhu. Za'ama annaha min alkitabi was sunna, wanda yake riya cewa wayannan tunanin nasa yana cikin alkitabu da sunna. Wa akhadha bi ba'd bidai Ibn Taymiyyah fa ahyaha. Ya riko da shashin bid'o'in Ibn Taymiyyah sai raya ta. Wato bugane jama'a, bayan Ibn Taymiyyah yayi zamanin sa. An fahimta? Ai wasu abubuwa sun faru tun a zamanin nasa kamar yadda makaranta a baya, ai bai zama lafiya ba ko? Kullum daga kama shi da ya je wannan gari a kama shi a daure ko? In ya kawo wannan matsala a kama shi a daure, a kama shi a daure. Haka har ya kare rayuwarsa. Mun dai ji ɗaliban sa ma yadda aka yi musu ko? Da Ibn Kathir Da shi Ibn al-Qayyim, duk sai da aka dora kan jaki, aka juya bayan su, aka shigar da su kasuwa, ana nuna su wayannan su ne masu kaza, masu kaza, masu kaza. An fahimta? To saboda haka shi kaga an sami abubuwa da yawa na Ibn Taymiyyah, sai malamai suka binne su a wannan lokacin. Yawwa, kawai sunna ta tabbata, abin da ake bi na mazhaba ya zama ya tabbata, aka cigaba da al'amuran da ake yi. Amma ara'u na Ibn Taymiyyah sai aka binne su, ba amfani da su. To shi dan Abdul Wahhab yana zuwa, to akhaza bi ba'd bida'i Ibn Taymiyyah fa ahyaha, sai ya riko da shashin bidon Ibn Taymiyyah sai ya raya su. An gane? Ina suke? Wa hiya tahrimu tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji magana mu ko? Haramta tawassuli da manzon Allah. An fahimta? Wa tahrimu safari li ziyarati qabr rasuli wa ghairihi min al-anbiya'i was salihin, da kuma haramta tafiya dan ziyarar kabarin manzon Allah da waninsa daga cikin annaba da salihai. An fahimta? Bi qasd du'a'i, dan nufin aje a addu'a hunaka a can, raja al-ijabatu min Allah, saboda neman a sami wato al-ijabatu, amsa min Allah, daga Allah. Wata kafir man yunadi bi hadha al-lafz ya rasulullah, da kafarta wanda yake da wato wanda zai addu'a ko wanda zai kira da wannan lafazi ya rasulullahi aw ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ilga'i talaqil mahlufi bihi, da kuma ya sadda saki wanda aka yi rantsuwa da shi. Ma alhinsi sai kawai aje ayi kafara shikenan. Wajaluhu kal billahi, sai kawai aje ayi rantsuwa da Allah, wato ya sanya shi kamar rantsuwa da Allah fi ijabul kafara, a cikin wajabta kafara. Mu mun sani idan ka yi rantsuwar shika, shika ya tabbata. In ma kai shika ba rantsuwa, oho dai shika ya tabbata. Ko ba haka ba ne ba? Wa aqidat tajsim lillah, da kuma aqidar nan ta jikinta Allah, wa tahayyuz fi jihatik, da kuma tabbatuwa a wata jiha. Eh, Allah baya ya fi ƙarfin Allah ya halarci jiha kuma sannan jiha ta ɗauke shi. Ai sai dai mu da yake da mu da jihar da halittattu ne, shi yasa muke aiki da ita. Ina fatan gane. Wabta da min indi nafsihi. To a nan wajen shi kuma Ibn Abdul Wahhab sai ya ƙara akan abin da ya samu Ibn Taymiyyah akan sa, sai ya ƙara me? Tahrimu ta'liqil hurus, haramta rataye layoyi allati laysa fiha illa alquran, wanda ba komai cikin ta sai Qur'ani, wa zikrillahi, da ambatan Allah, wa tahrimul jahr bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam aqibal adhan, da kuma haramta daga murya da yin salati ga manzo Allah bayan an kiran sallah. An gane? Wa atba'uhu, su kuma mabiyan Ibn Abdul Wahhab, yuharrimuna lihtifal bil mawlid sharif, suna haramta al-ihtifal, yin wato Maulidin Manzon Allah, khilafan li shehihim Ibn Taymiyyah, saɓani ga shehin su Ibn Taymiyyah. Shi sa ran wannan dole sai mun gode wa wato Dr. Idris na Bauchi. A za a yi masa godiya. A to ai, a to ba gashi ba, ka kalli wannan abin da kyau. Kafin shi wannan malamin yayi wannan maganar da yi, mutane nawa ne daga Wahabiyawa sai ce ba kuma fahimci maganar Ibn Taymiyyah ba, shi Ibn Taymiyyah ba yaban maulidi yake ba, shi Ibn Taymiyyah kaza, ana ta lankwasa magana saboda an mai shi wani kiddisi sai abin da ya ce, ko ba gane ba. Amma shi wannan fa da ya zo sai ce wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa za a ba su lada, ya ce wallahi magana ce wadda bai da dalili na aya ko na hadisi, da karan kansa kawai ya faɗa, kuma mun yi masa watsi da maganar tasa. Haka irin wannan ya fito ya faɗa gaskiya. Yace ba, ya ce sun yi masa watsi. Nan da yake cewa to huwa si, da wani ya ce to ai lada ce, ya ce za su yi sama, ya ce to shi ladan shi ke raba lada, ya ce huwa si, waye shi? Wai Ibn Taymiyyah ne huwa si. Allah ya kyauta. Eh, to wanda ba za mu iya faɗa haka ba kan Ibn Taymiyyah. Mun san ma Ibn Taymiyyah malami ne, an gane ko? Kuma daidansa ko kuskurensa, ana ji ko? Bai kai mu gaya masa irin wannan magana ba. An gane? Kuma kamar yadda muka sani, mu ji da kyau jama'a, ba fa wani malami masumi. Dan kaka ɗauka shehin ka na ɗariƙa kashi kuma masumi ne, babu shi. Duk wanda ka sani yana da daidai, yana da ba daidai ba. Idan ya daidai a karɓa, in bai daidai ba ajiye masa abinsa, shikenan. Allah ya sa mu dace. Ya ƙula al-imam Abu Zahra, al-imam Abu Zahra yana faɗa a cikin Tarihul Mazahib al-Islamiyya, shafi 212, ya ce fakanu su dai Wahabiyawa sun kasance, ana ji ko? Yushabbu, wato yushbihuna al-khawarija, sun yi kama da hawarijawa, allazina yukaffiruna murtakibal kabira, wanda suke kafirta duk mutumin da ya irtika ban zunubi.
Duk wanda ya zunubi a gurin, ana sha karanta mana ko? Su hawar a gurin su daga mutum ya ce ya yi zunubi kawai ya zama dan wuta, ba ya zama kafiri kawai, ba wata magana. Kuma sun ce dalilin su ayar Qur'ani. Ko? Lokacin da Allah ya ce usjudu li adama fasajadu ko illa iblisa aba wastakbara wa kana min me? To shine suka ce tunda a ce akan yayi bai ba to ya kafirta. To kai ma an ce kai ba kai ba ka kafirta. Ka zo istinbadi mala na hawar jawa. To Allah ka kiyaye mu da su. To wa qala Abu Zura, Abu Zura ya ƙara cewa dan su kaga ya ce sun yi kama da hawar jawa ko? Amma fa sun fi hawar jawa barna. Wahabiyawa ba? Gashi. Yace innal wahabiyata lam taqtasir ala da'awatil mujarrada. Ba su wai tsaya a sa da'awa kawai mujarrada ba irin yadda hawar jawa suka yi. An gane? Bal amidat ila haml saifi. Su sai suka nufi zuwa ɗaukan takobi li muharabatil mukhalifin lahum, dan su yaki wanda suka saba musu. Kai ina kace kawai dan ka saba da mutum a fahimta zaka je ka ɗauki takobi ka je ka yaƙe shi. In kai masa wa'azi bai isa ba, in ya ji fa ni'ima, bai ji ba shikenan. Bi tibari annahum yuharibuna albid'a, da da'awar cewa suna yaƙar bid'a. Ashe kaji ana ji ko? Ashe in ka ji wani ba wahabi yana cewa ai su wato aikin da aka sa su ba sa yi, sun zauna sun yi kaza, to wai waye ya sa su wannan aikin ne? Muhammad dan Abdul Wahhab ne. Gashi hamlu sayf li muharabati al-mukhalifin lahum bi itibari annahum yuharibuna al-bid'a, suna yaƙar bid'a. A yanda za ku gane, na sha maimaita mana, wallahi da a ce bid'an nan wani kayan gabas ce irin yadda ta zo a wannan ƙarshen zamanin ake yawo da ita, wallahi da manzon Allah ya cika jawabinsa a cikin hadisai akan magana bid'a. Amma ka duba lafazin bid'u da ya zo daga bakin manzon Allah guda ne, guda ne. Kuma a yau ba abin da yake raba al'ummar musulmai irinsa. Kawai shi kenan, yanzu na fahimci wani abu, idan na fahimci wannan abin shine daidai a gurina, to wani na kuma dan bid'a ne. Yaushe aka yi wannan abin? Yaushe addini zai taba haka? Wa hiya munkarun tajibu muharabatuhu, wato abin ki ne wanda yake ya zama wajibi a yaƙe shi. Wa yajibu al-akhadh bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sannan kuma wajibi ne a yi riko da ma'rufi wanda yake abin sani a cikin addini, da hani kuma kan abin da yake al-munkar, abin da yake abin ki. Kuma al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ba shakka wannan sima ce ta al'umma manzon Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai Allah ya ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga wato sifan mu ce ko wa tanhauna 'anil munkari wa me? Wa tu'minuna billah. Kaga wayannan simomi da aka faɗa guda uku, an fahimta? Shi yasa za mu gane ba wani musulmi mumini na ƙwarai da ya shiga addinin musulunci zai zauna baya karatu. Domin wayannan sababin da ake buƙata ka zama to kana tare da su, ka zama mumini, ka zama kana amrul ma'rufi, kana nahyi anil munkari. To yaya za ka yi amrul ma'rufi? Ta yaya ake? Sai ka duba littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Abdullahi, na Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai ka ji kafin ka fara umarni, kafin ka fara hani, sai ka yi ihada da sanin wannan ilimin. Shin a duk mazhabobi ba wanda ya riko da wannan abu? Me yasa nan idan muna karatu na fiqh na muwadda wata ko sai mu ce to a mazhaba kaza ga yadda suke, dan kaka je taran ka tafi maka ka ce a mu a muwadda ba ka ce mana ba, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, a'a, dama akwai mazhaba da suke yin wannan abu. Kaga a nan wajen baka da rigima. Amma da a ce babu wata mazhaba, kawai sai ga mutum ya zo yana sallah, kawai sai ya haka, ya miƙe hannunsa ya sa a baya, ganin ku ya kowa ya haka ko shi kuma kawai sai ya haka, tunda stamina ta nima barin tawa, ko ba haka ba? To kana damar da za ka yi masa magana, malam ba a yin haka a sallah, wasa ne, ko ba haka ba? Amma yanzu in da baka sani ba, sai zaman to akwai haka a wata mazhabar ana ji, to kaga ashe in kai masa magana ka yi ba daidai ba. Shine abin da ake so, ka zama kana da ihada tukunna ta al'amura kafin kai hani kan wannan abin, to zama kana sani da shi. Amma da yawa za ga mutanen da suke yin hani kan al'amura ba su ma san ilimin wannan ɓangaren ba. An gane? Yanzu misali bid'an nan da ake magana, wanda duk ka ji na ta magana akan bid'a. Jama'a mu ji a jiban muna wannan magana, ba wai muna magana idan cewa mu yan bid'a ba ne ba, wallahi ba mu da alaka da bid'a ko ta sisin kwabo. Yawa wanda bai gane ba ne ba sai nan gaba zai gane. An fahimta? Ba ka suna ta dawowa ba, yan yanzu suna dawowa. Sai a ce tarbi mun yadda ba bid'a ba ne, rubutun sha mun yadda ba bid'a ba ne, laya mun yadda ba bid'a bace, zikirin juma'a mun yadda ba bid'a ba ne. A to yadda ya haƙuri za a dawo yan bid'a ma ba bid'a ba ne ba. Wallahi to Ai wasan yara ne. Kuma ka lura da kyau, me suke faɗa duk wayannan mutanen? Cewa suke cewa lokacin muna zafin kai, amma yanzu da ilimi yayi yawa, ga shi a fili. Ashe wannan yana nuna maka cewa wayannan, alhamdulillah jama'a, dan Allah, wa ya taba ganin malamai a cikin malamai wanda suke wato tabbatattu a ilimi, wanda ce wani dan dariƙa Tijjaniya ne ko dan dariƙa Kadiriya ne, waɗanda suke malamai a ce yau sun bar abin da suke sun dawo? To ai dama kafin a baka umarnin ai ma yi abu, yi abu kaza, bayan da za a ce maka wannan abin a saka ce wai kuma daga baya kan me zafi, wani kai da zai zafi a cikin addinin Allah? Babu dalilin wannan abin baki ɗayansa. Saboda a yi abin a hankali za a gane. Saboda ba yanzu duk wanda ya ce maka bid'a yake inkari, yana bid'a, yana kore bid'a ko duk bid'a bata ce, to ba fa kowa yake gyara ba, sai da na Umar yake gyara. Sai da na Umar yake gyara. Domin sai da na Umar shi ya kalli bid'a ya ce ni'matul bid'atu hazihi, madallan wannan bid'a. Sai kuma waye gari sai kuma ce maka a'a, ai duk bid'a bata ce. To kuma wanda sai na Umar ce kuma madalla ita kuma ba sai ce maka a ai wannan bid'a ce ta luga. To dama a lokacin akwai bid'atun lugatan wasu da wannan ba ta'abiri ba ne na ƙarshen zamani, kawai a raina hankalin mutane. Allah ya sauke. To wa zalika li taqiqi qawli ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa laqad qala al-fikratu al-wahabiyya. Wannan fa duk zancen na wane ne? Na Abu Zahra a cikin littafinsa mai suna Tarihul Mazahibul Islamiyya, shafi na 212. An gane? Wala qad qala al-fikratu al-wahabiyya, wato fikira ta wahabiyanci ta ja fi maidan al-harbi was sura, a cikin wato bigiran da wajen yaƙi da sura kayawa, ta ja Muhammad bin Saud jaddul usrat Saudiyya, kakan wato su wannan family na Saudiya din. An gane ko? Wato alhakima lil arad arabiyya, wata take jagoranci a cikin garin Larabawa. Wa kad kana siran li shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, dama sarkin Muhammad dan Abdul Wahhab ne. Wa ata naqa mazhabahu, sannan kuma ya riƙe mazhabar wahabiyancin. Wa tahammasa lahu, ya kuma rura wuta akan wannan al'amari. Wa akhadha yad'u ila fikra bi quwwati sayfi, ya haɗu ya dinga kira zuwa wato wannan tafarki na wahabiyanci da ƙarfin takobi. Wa a'lana annahu yaf'alu dhalika li iqamati sunna wa imatatil bid'ah. Ya rai cewa yana aiwatar da wannan ne don ya tsaye da sunna don kuma ya kushe bid'a. Wal Allah hazihi da'awa diniya, ta yi wannan da'awa ta addini allati akhadhat dabi al-unfi, wacce ta riƙi ɗabi'i na wato zafin rai, kana tahmilu ma'a tamarrudan ala hukumar usmaniyyin. To nan ta zama tana ɗaukan tamarrudi a bisa wato alƙalanci na daular Usmaniyya. Wa mahma yakun min amri, Malam Abu Zahra ya ce duk da yadda lamari ya kasance, faqad istamarrat da'awa mu'ayyatin bi quwwati silahi, wato wannan da'awa ta wahabiyanci ta ci gaba da ƙarfafa da ƙarfin takobi. Dan Allah ka ji yanzu wannan me za ku je ga Allah ranar kiyama? Allah yana faɗa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ka gaya wa Allah me ranar kiyama? Ka kashe mutum kawai saboda ya saba da fahimtarka, yana kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu, za mu karanta nan gaba. Fajarat da'awatul usmaniyya al quwwa, to sai ita wannan da'awatul usmaniyya sai ta zama ta ƙara ta zare ta kuma ita ma ta fito da ƙarfinta, walakin na lam tantasir alaiha, sai da bata samu nasara akan wahabiyawa ba. Walam taqwi ala alqada'i ala quwwatiha, bata iya ƙarar da ƙarfinta ba hatta tasadda wali Misra Muhammad Aliyu Basha, har sai da sarkin Misra Muhammad Aliyu Basha ya zamanto ya fito fanqaddu ala alwahabiyyin, ya zo ya ƙarar da wahabiyawa a lokacin bijai shi alƙawi da rundansa mai ƙarfi, wa hazamahum fi idat ma'arika, sannan zai rusa a cikin yaƙe-yaƙe da ake masu yawa. Wa annal wahabiyya, su wahabiyawa, kullama tamakkanat laha qaryatun, duk lokacin da suka samu wata alƙarya suka sun mamaye ta, an gane, aw Madina ko wani birni, atat alal adrihati hadman wa takhriban, sai a zo wajen kabarrubar amala a zo a rushe su, an gane ko, a rushe kabarruka din an samu kubba ma a rushe ta da dawawai bauta musu ake. Wala min in unfuhum inda haza, malai sai ai wato zafin ran nasu bai tsaya nan ba kadai. Fa innahum ja'u ila qubur zahira, sai da suka zo zan kabarbura wanda suke a bayyane, fa hadamu suka rushe ta. Walamma alat ilaihim sulta fil bilad al-hijaziyya, yayin da suka zanto su ne jagorori a garuruwan Makka baki ɗaya, hadamu kullu qubur sahaba, sai suka rushe dukkan kabarrukan sahabbai, wasawwauha bil ardi, suka daidaita ta da ƙasa. Walam yaqa minha al'ana illa isharatin tu'nu ila mawdi' qubur, ba wani abu da ya rage a kabarburan ko.
Yanzu ka shiga cikin Quba a wannan baki, abin da za ka gani kenan. Hoton gashi nan nuna, sai dai kawai ɗan isharori tumi ila mawdu'il qubur. Yanzu ma kana shiga wani allo suka yi kawai kamar wannan abun a rubuce. An gane? Kabarin wani can, kabarin wani can, kabarin wani, amma duk sun ba za ka iya ganewa ba. Haka suka yi. So a gurinsu haka yayi daidai. An gane? Ta. Kuma abin mamaki shine, shin kafin ku zo Makkan nan a fara wannan abin, shin ba malamai a Makka? Ba malamai a Madina? Hmm? Kaga akwai matsala ko? Idan ka ɗauko littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, ko Al-Mustadrak ala Sahihaini, nawa kenan? Hakim ko? To in ka duba za ga ya fito da duk tarihin yadda aka yi da kubbobin da aka yi a cikin wannan makabartar, da kabarin Sayyida Zainab, kabarin duk kabarin Sayyidina Usmanu, duk ya faɗi inda kabarburan suke da yadda aka yi musu hema dan a dinga zuwa ana neman albarkar gurin. Duk ya kawo. Halaka ba wani abu ba ne ba. Kuma ka duba dan ƙarni ne tsakanin Ibn Abdul Wahhab da shi, shekara nawa? Wannan shekara 700 fa tsakaninsu. To amma na ba da labarin ga yadda magabata suka yi, amma yau ka zo ka zo ka zo ka zo ka rushe su baki ɗaya. Wa'annahum, sanan su Wahabiya ila yau, tawassa'u fi ma'anar bid'a, sun yi tausi'in ma'anar wannan bid'a tausi'an gariba, sun yalwata ta yalwata mai ban mamaki. Hatta innahum, har sai da suka zamanto la yatsumuna. A dama duk wanda zai ce maka shi yana gudun bid'a, gudun bid'a, ai ka gani, ka tsaya ka gani, musamman dai bid'a ƙarshen zamanin nan, bid'a ce ta rigima da girmama Annabi Muhammadu. Jama'a, ba ku ji wani bukwanan nan daga cikin irin wayannan mutanen? Ɗaya ne fa daga cikin Wahabiyawa yake cewa da manzon Allah babba dan babba. Sai manyan suka kira shi, dan me zaka ce masa babba dan babba? A ina izo wannan magana? Wannan mutumin na Bauchi shine mai kira, dan me za a ga annabi haka? Yanzu nan san annabi yake kenan koko a yanzu a ce da manzon Allah babba dan babba? Kaka girmama wanda Allah bai girmama ba. To wanne ne bai girmama ba? Wannan fa shine aqida sa, bakar aqida ce fa. Allah kai mana magani. To la yaqumuna, suna riya anna wad'a sata'ira, wai a sanya sata'ir, irin wato rigar da ake sawa alar rawdatu sharifa, wannan rawda ta manzon Allah, kabarin shugaba, wannan alqubatul hadra, ba na sa mata yanki ba kore. To wai wannan yankin da ake sawa amrun bid'i, bid'a ce. Wala zalika, dan haka ne ma mana umin tajdid sata'ir, da ana sabuntawa sai aka so a daina sabuntawa, allati alaiha hatta sarat asmalan baliya, har sai da suka zamanto gurin ya tunda sun hana gidan sa kyauta gidansu, ko ba gane ba. Amma kabarin manzon Allah da yadda annabi ke kwance, sun hana a sa masa wannan adan, a yi masa ado. Sai da zamanto asmalan baliyatan tuqazza min hal a'yun. Wannan zai wada Musa a gurin ba. Laulan nurul Muhammadi, ba dan hasken Annabi Muhammadu allazi yadfi ala man yakunu fi hadratin nabi, wanda yake haskaka duk wanda ya zo halarar manzon Allah, aw yahusu annahu fi hadha makan, ko kuma mutumin da yake ji gani a kusa da Annabi Muhammadu zai dinga jin wannan hasken. To wato a wannan gurin ba yanzu wahaya ala sayyidil mursalina, wahayi ina sauka ga shugaban manzanni baki ɗaya. Sai ce wa inna lanajid fawqa zalika minhum man ya'uddu qawlul muslimi sayyidina Muhammadin bid'atun la tajuz. Kun ga azuma magana da muke ko? A cikin sa akwai mai cewa in ka ce sayyidina Muhammadin bid'a ce, bai halatta ba. To gashi ba ka ce babba dan babba sayyidina Muhammad, kuma wannan yasa kaji ba sa faɗa a salatin su, ba sa faɗa a cikin taron su. In za a faɗi magana, ban taɓa gaya muku, za mu zo wani guri da wani mutum ya ce a Maka ya je wani masallaci, ya ji wani yana cewa wai alhamdulillahi allazi imtanna alaina fi hadha ad-din bi Muhammad ibn Abdullahi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kai ka ɗauka abokai ne kenan. Dan Allah ka zo rashin mutunci. Allah ka kiyaye, kuma Allah ya shirye su, domin wallahi wallahi mutum ya je lahira da wannan aqida akwai matsala. Ba ma sai lahira ba, kabari kadai ma za ta kulfi hadha rajuli, a ji haka zaka faɗa, akwai matsala. Allah ka kiyaye mu. Wa yagaluna fi zalika guluwan shadidan, sannan suna yin guluwi mai tsanani a cikin wannan ɗinka. Wa fi subul da'awatihim, a cikin tafarkin sabil da'awatihim, yu'annifuna fil qawl, suna zafafawa a cikin zance, hatta inna aksarun nasi, har sai da yawan mutane, la yanfiruna minhum ashadun nufur, suna wato zaucewa da gurin su mafi tsananin zaucewa. To a nan wajen ana ji tunda su wayannan mutane dole sai mun ɗauko tarihinsu Daga wajen wasu malamai. An fahimta? To a nan mun ɗebo zancen tarihinsu daga malamai daban-daban. Yanzu mun fara kawo zancensa daga wajen Abu Zuhra. An gane? To yanzu kuma sai Ahmad bin Zaini Dahlani. Wannan mufti Shafi'iyya kenan fi Makka. Shine mufti na Shafi'awa a garin Makka. To yana faɗa a cikin littafinsa Futuhatul Islamiyya, juz'i na 2, shafin 66. Yace kana da Allah mu ji wannan abin da kyau. Dan mu gane, idan kaga wani ya kaurace wa iyayensa, in kaga wani ina rigima da iyayensa akan harkar wannan aqidar, to dama ba farau ba ne. Yau ga yadda abin yake. Yace kana Muhammad ibn Abdul Wahhab fi ibtida'i amri, a farkon lamarinsa, ina cikin min dalabatul ilmi fil Madinatul Munawwara, ina cikin ɗaliban ilimi malam a cikin Madina, ala sakinha afdalus salatu wassalam. Wa kana abuhu rajulan salihan, babansa mutumin kirki ne, min ahli ilmi, ma abocin ilimi. Wa kaza akhu ash-shaykh Sulaiman, haka nan dan uwansa shaqiqi mai suna Sulaiman malami ne. Wa kana abuhu wa mashayikhuhu yatafarrasuna fihi, dama da babansa da shehunansa sun kasance suna yin tafarrusi a kansa. Ko ba dama annabi ya faɗa ba, ittaqu firasatil mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah? Ko to shi babansa dama ya ce, wato yana karanta kai wannan takadari za a yi, ko ba gane ba? Shi ne magana wallahi, ya tafarrusu kenan. Me yake cewa? Annahu sayakunu minhu zaygun wa dalalun, za a samu zaigun, karkata, da wadalalun, da batawa daga wajensa. Gashi kuma abin ya faru. Lima yushahidunahu min aqwalihi wa af'alihi wa naza'atihi, nazagatihi. Kaga nazaga ba daga shi ake samun ta ba, Allah ka kiyaye mu. An gani daga zantukansa da ayyukansa da kuma nazagat, wato cunansa da yake a cikin da yawa daga cikin masail. Wa kanu yuwabbikhunahu, suna kursta shi, wa yuhazziruna an-nasa minhu, suna kuma tsoratar da mutane daga gare shi. A ce babanka yana cewa a guje ka, anya mutumin arziki ne kai? Dan uwanka shakikinka yana cewa a guje ka. Fa haqqaqa Allahu firasatahum fi, sai Allah ya tabbatar da wannan firasata su akan sa. An gane? Lamma mabtada'a mabtada'ahu, yayin da ya fara abin da ya kirkiro na bid'a, min az-zayyi wa dalal. Kaji ba abin mamaki, wai bid'a ce ta koma kuma sunna. Wai mai wannan abin kuma shine wai dan bid'a dan sunna, shi kuma kishiyarsa kuma dan bid'a. Dama annabi ya ba hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ko Abdullahi dan Mas'ud ne da kansa ke faɗa, ke cewa duniya ba za ta kare ba har sai an kalli mai bin sunna an ce dan bid'a, sai an kalli mai bin bid'a an ce dan sunna. To gashi muna ciki yanzu. To min az-zayyi wa dalal allazi agwa bil jahilin, wanda ya zama ya halakar da jahilai da shi. Wa khalafa fi a'immatid din, ya kuma saba da jagororin addini cikin sa. Wa tawassala bi zalika, ya kuma sadu da wannan nanka ila takfiril mu'min, zuwa kafarta mu'min. To wannan shine babban hatsarin. An fahimta ko? Idan da zai abubuwan sa, an gane, shi akan kansa ne, wannan ba matsala ciki, amma kafarta wani, annabi na cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba biha aduma, man kafara musliman faqad kafara. To fa za'ama, sai ya riya, anna ziyarata qabrin nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ziyarar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallama, wa tawassul bihi, da tawassul manzo Allah, wa bil anbiya'i, da annabawa, wa salihina, da salihai, wa ziyaratu quburihim li tabarruki, da ziyarar kabarburan su dan neman albarka, shirkun, shirka ce. Yanzu wa kabari musulmi? Yanzu misali, idan mutum ya duba littafin wannan Hafizul Mashriq, ya sunansa? A'a, wannan na magariba ne, Khatibul Baghdadi. Ina da Tarihu Baghdad, ko? A Tarihu Baghdad babban littafi ne mai sifilai da yawa. To a cikinsa, ana ji ko? Ya kawo tarihi, ya kawo jawabai na magana cewa Shafi'i yana cewa duk lokacin da ya samu kansa yana cikin wata warɗa, sai ya tafi kabarin Abu Hanifa, ije wato ije i tawassuli da shi. An fahimta? Ya kamun kafa da shi, sai ya samu waraka. An fahimta? Sannan ya kawo maganar Ibn Jauzi, ai Ibn Jauzi da kansa shi kuma ya kawo a cikin littafinsa a cewar duk lokacin da wato ya ji zik fi sadar, ƙirjinsa ya ji ya yi masa kunci, to sai ya tafi ila ahlul qubur, sai ya tafi makabarta, sai je yastanjidu bi ahlul quburi, idan ga istinjari da ma'abota kabari. An gane? Sannan kuma zaka suna ta faɗa cewa kabarin wani a tiryaki ne, tiryaki ne, ma'ana guri ne na amsa addu'a. Ba za ka zo gurin ka zauna ka istighfari, ka roki Allah, ka roki Allah albarkar wannan na kabarin, Allah bai biya maka buƙatar ka ba. Duk fa wayannan malaman duk sun ka a cikin littafin su sama da shekara 1000 a rubuce. To an ce wanda ya je kabari mushrika, ita kuma yanzu wa aka bari musulmi kenan? Eh, akwai littafin ma da muka ko Ya sunansa ne? Wani littafi da aka rubuta, makaduri ne dai yanzu, amma dai nan gaban Allah yadda, ko kafin dai fito shi juz'i na biyu na Awasim, Allah da za a fito da shi. Da Abu Salaf wal Khalaf, ko? Ya fi tabarruki bi quburi wa asari man khalaf, man salaf. Yawwa, da Abu Salaf wal Khalaf fi tabarruki bi quburi wa asari man salaf. So mun ka kawo malamai da yawa, duk ga sunan da tun daga zamanin tabi'ai, da yadda aka dinga zuwa ana neman Ja'far Sadiq kabarinsa, da yadda ake dinga zuwa kabarruka, zaka ga manya suna faɗa, wana na je kabarinsa, na je na yi addu'a, Allah ya biya mu bukatarsa. To yanzu duk waɗannan mushrikai ne kenan. Kuma wannan za mu ji duk na ciro maganganun daga wajen Zahabi a wajen Siyar A'lamin Nubala. Duk gashi nan a cikin ya kawo su da yawa. Tarihul Islam shi ma ya kawo su da yawa. An gane ko? Bare uwa uba irin su Imam Al-Asfahani da ya littafin sa na abin nan. So haka malamai da yawa ga su nan duk sun rubuta kuma suna ba da labarin musulmai, ba suna ba da labarin mushrikai na baya ba. Yanzu mu da mun tashi sai mu da salaf za mu koyi. To salaf din mu ga yadda suke yi su. Suna zuwa kabari su je su yi addu'a a kabarin dan neman albarkar mai kabarin ko na makabartan. Shi sa mu yanzu ko a nan Kano muna da wali mai geza, wali mai kargo, ko ba haka ba ne ba? Duk mun san su kabarruka ne in an da yawa ma akan ɗauki gawa a je a kai saboda me? Saboda a yi makotaka da irin wayannan bayan Allah. Ha kawai wasu mutane gida za su zo su hana mutane sakat, kowa mushriki, kowa mushriki. Shi Ibn Taymiyyah da kafin ya rasu me yasa bai wasiya a cire shi daga makabartar sufaye ba? Amma duk inda ka tarihinsa sai aka ce wadu fina bi maqabaratu sufiya. A ai za ka shi maqabaratul wahabiyya ko? A wannan wasan yara alaji, ku ƙyale mutane su yi addinin su da Allah. Allah ya sa mu dace. Har yanzu su ware ko? A na su suka ware. A sun fara warewa mana wancan lokacin baka suna cewa an ware makabarta, an ware masallaci, an ware kaza ba. Eh, kasan da yake a can abin ya faru mu a nan ƙasar tamu. Eh, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana wuta. Masha Allah. To, wa me? Wa anna nida annabi sallallahu alaihi wasallam inda tawassul bi shirkun. Kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen tawassuli da shi shirka ne. Yanzu wannan magana juzafa mala. Shi sa wai fa yanzu da zaka zo a gaban dan izala misali. Ana ji ko? Ka ce Allah kai mana dan albarka annabi Muhammadu, kallon ka yake yi ba daidai ba. Yanzu ka duba haifan. Haifan har sai da ya fito ƙarar wata magana mummuna wadda da zamanin su Imam Malik ne da tun kansa yana ƙasa. Tun kansa yana ƙasa. Ka ce annabi bai da kaza? Ka faɗi irin wannan magana mummuna? Kuma a yi maka shiru? Kuma har wani ma daga cikin gidajen wai zai zo na ai abin da kake nufi ba haka kake nufi ba ko? Wai wai jarida yake masa. Ai ba haka kake nufi. Kuma shi har yau bai fito ya janye ba. Wannan Allah dai ka mana ɗauki, ka mana mafita albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu dai muna nan muna neman albarkar manzon Allah. Eh, kuma ba za mu fasa nema ba. Kuma muna gaya musu su masu hana tawassulin nan. Idan wanda ya tawassuli mushriki ne, yanzu ba gashi mun karanta ba, wa annan da annabi sallallahu alaihi wasallam inda tawassuli bi shirkun ko? To yanzu ya za mu da gumi. Gumi dai gashi a cikin littafin wannan littafin nan, ya sunansa? A'a, ba shi ba Raddul Azhan din ba. Akwai littafin nan na Shehu Muhammad Bello. Fi tarihi Bilal Takarur ko? Infaqul Maisur. Ai gumi ne yi muqaddimar littafin. A muqaddimar littafin nan da ya zo yana kawo tarihin Muhammad Bello, sai ka ce Muhammad Bello yayi kaza yayi kaza, nas'aluhu ta'ala, muna roƙon Allah an yajziyahu khairan wa yaqihu dairan. Muna roƙon sa ya saka masa da alkhairi, ya kiyaye sharri. Sai ce bijahil mab'usi rahmatan lil alamin. Bijahi ma kasan sun fi jin haushin jahu. A'a, wallahi sun fi jin haushi. To nan gumi ne yake wannan karatun. Bijahil mab'usi rahmatan lil alamin. Yanzu ba magana tawassuli muke yi ba. Kuma babu shakka Ibn Taymiyyah shi fara hana tawassuli, ba shakka wannan magana. Babu wanda bai fara. In ka zance wai Abu Hanifa yayi, za mu zo kan Abu Hanifa, za mu ji me ya faɗa. Ai magana bi haƙi ba shine bijahi ba, ba kuma shine wato atawassalu bihi ba. Ina fatan gane. Yawa, amma tawassuli da manzon Allah wannan addinin musulunci haka annabi ya koya. Wai ma mu yanzu mun kai ma Sayyidina Umar ilimi jama'a. Sayyidina Umar a cikin hadisin Bukhari gashi ina Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. Wanda duk zai hana ka tawassuli ce babu kyau. Hadisi na 1001 a Buhari. Wanda zai ce maka tawassuli babu kyau. To ai ya kamata ya fara tuhumar Sayyidina Umar. Ba shi kadai kuma inna kunna ya ce mu dukkan musahaban manzon Allah haka muke yi. To kuma shikenan iyayen mu suna tabbata addu'a Allah kai mana dan annabi, sai kuma mu mu zo mu kasa kawai saboda mun zama mutanen banza. A muna nan wallahi magabatan mu malamai ne.
Yawa, sau zaka za mu koyi da su. Ko? Eh, wata rana malam me ya faru ne? Sai ga cewa to mu ba malamai ne, ai da iyayen malamai ne. Eh, Allah ya musu rahama baki da. To saboda haka wannan kenan. Wa kadhalika wa kadhani da'u ghairihi min al-anbiya'i wal awliya'i was salihin inda tawassul bihim. Haka nan kiran waninsa daga annabawa da waliyan Allah da salihai a lokacin da za a yi tawassuli da su. Wa anna man asnada shay'an li ghayri Allah walau ala sabil al-majaz al-aqli yakunu mushrikan. Yace wanda duk ya jingina wani abu zuwa wani Allah ko da akan tafarkin majazi na hankali ne, to mushriki ne. Ina misali? Sai ce misali ce nafa'ani hadha dawa, wannan maganin yayin amfani. To ya mun riga shi wannan. Ƙwarai kuwa. Mu ba mu muke da qawaidi ba. A qawaidi ba akwai nafiyu tasiri bi dabayin ba, nafiyu tasiri bi quwwatin ba. Ana mun muke da wannan abun ba wannan ba. Amma mu a wannan nafiyu tasiri bi quwwatin bi dabayin dan ai ba mu da rikicin wato ita wannan magana na majazi akali. Majazi akali wannan shayi ne a gurinmu. An gane? Eh, wallahi kaga da na ci abincin nan ba na koshi, amma wallahi da na ci abincin nan na koshi. Kai ka san Allah ne kosar da kai. Ina fatan gane. Yawwa. To. Wa tamassaka bi adillatin. Ko nafa'ani nahu nafa'ani hadha dawa wa hadha alwali fulani, ko wannan wali wane ya taimaki ya amfane ni inda tawassul bihi fi shay'in, da ne tawassuli da shi a cikin wani abu. Wa tamassaka bi adillatin, yayi riko da wani dalili la tuntiju lahu shay'an min marami, ba za ta taimaka masa ba a cikin abin da yake nema. Wa ata bi ibaratin muzawwara, ya zo da fasarori wanda suke na kirkira, zakharafa da ya kirkire ta, wala basa biha al awami hatta tabu, ya talbisi akan wawaye hasar suka bi shi. Amma wa kenan wanda ba sa ma zuwa makaranta. Wa allafa lahum fi zalika rasaila, ya kuma wallafa musu rasaloli akan wannan, hatta ataqadu kufra akasar ahli tauhid, hasar da tsokar ce mafi yawan malaman tauhidi sun yi kafirci. Kamar da nan za mu zo kan tawassuli, da muka zo tawassuli ba sai da muka kawo daga magabata har zuwa wannan zamanin namu ba, sai da muka kawo mutum 313. Na 313 shine Gumi. Eh, shine Gumi a cikin wannan littafin. Kuma ya tawassuli da manzo Allah, gashi mun faɗe shi yanzu. Kuma mun kawo na Zahabi ma, an gane ko? Mun kawo na Zahabi. Eh, Zahabi ma ya tawassuli da manzo Allah. Haka ko Shaukani sai da ya fito musu da abin nan fili. Sai dan mutum ya ce da manzo Allah, Allahumma inna rasulaka bi sayyidina Muhammad, wannan babu laifi a cikin sa. Kaga Shaukani shi ma ina da alaka da su ta wani gurin. Amma a wajen tawassuli ya bauɗe musu kwata kwata, ce sam ba wanda zai kafa tawassuli da tawassuli don da tawassuli daidai. To ila an kala har zuwa inda shi wannan Ahmad bin Zaini da yake cewa wa kana kasirun min mashayikh Ibn Abdul Wahhab bil Madina, da yawa daga cikin shaudan dan Abdul Wahhab a Madina ya kuluna suna cewa sai yadullu haza, wannan fa zai batar da mutane da yawa, aw yadullu Allahu bihi man abadahu wa ashqahu, ko kuma Allah zai batar da wanda ya nesanta shi ko kuma wanda ya sa ya zama to shaqi. Fa kana al'amru kazalika, lamarin ku ya zama haka. Wa za'ama Muhammad ibn Abdul Wahhab, shi ma dan Abdul Wahhab ya riya anna muradahu bi hadha al-mazhabi, abin da yake da wannan mazhabi allazi ibtada'ahu, wanda ya kirkiro shi, shine ikhlasu tauhidi, tsantsantar da tauhidi, wa tabarri min shirki, da kuɓuta daga shirka. Wa annan nasa, ga hadarin kuma cewa su mutane kanu ala shirki munzu 600 sanatin, suna kan shirka sama da shekara 600 da suka wuce. Yanzu Allah ya ba akwai hankali. Za mu zo gurin da yake cewa shi da kansa ma bai san tauhidi sai da Allah ya masa baiwa da wannan abu. Shi kansa ba musulmi ne sai yanzu. Eh, zai faɗa da bakin sa, yanzu za mu zo gurin. To yanzu dan Allah wanda zai irin wannan magana abin a kalle shi ne? Eh, dan musu. Wa annahu jaddada lin-nas dinahum, sanan shine jaddada mutane addinin su. Wa hamala al-ayat al-qur'aniyya, to ga inda sharri muke. An gane? Kuma dama irin wannan sharrin sai da sayyidina Abdullahi bin Umar ya tsautar da mutane shi. Ana ji ko? Har ma ya ce wasu wannan aqida su ne shirar khalqin lahi. Za mu zo kanta yanzu. Ya yake yi? Wa hamala al-ayat al-qur'aniyya, ya ɗauki ya dora ko hamala al-ayat al-qur'aniyya allati nazalat fil mushrikina, wanda suka akan mushrikai, sai ya dora ta akan ahlut tauhidi, ma abuta tauhidi. Ka qawli Allah ta'ala wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa kadhalika qawluhu ta'ala wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Wa qawlihi ta'ala wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Wai yanzu lokacin da kace Allah kai min dan annabi Muhammadu, da Allah wa ka roƙa ne?
To su a gurin su abin da za su cewa kakkai wai ai ka roki annabi Muhammad kenan. Da Allah wannan a ina izo a Hausa, a ina izo, a wani irin luga ce ta zo da wannan karatun? Ka ce Allah imin dan annabi Muhammadu. Wannan ba ka ce annabi Muhammadu ma ba ne ba. Ina fatan gane, amma suka ce ai wanda ya haka to annabin ya roka. To kuma tunda ka roki wani wanda ba Allah ba, to sai aka saka mara ayar da aka saka kafirai. Su kafirai ana ce musu ba mafi bata, ba irin batacce irin wanda zai dinga roƙon wani Allah, wanda wannan wani Allah din ba zai iya amsa masa ba har tashin alkiyama. Kuma su din da kake roƙwa rafkanannu ne a bisa addu'a da kake. Wannan da ake da gunki ake. Gunki ne zaka zo kana roƙonsa, bai san ka ne ba, ana ji ko? Na farko ba zai amsa ba. Kuma da bai san kana yi ba, shine wahum an du'aihim gafiluna, rafkanannu ne gaban addu'a kiran da kake musu. Domin kai kanka a lokacin da kake kiransa, idan hadari kaga ya taso, ana ji? Kai za ka ɗauke shi kai shi ɗaki. Ta wannan hauka kai. Ko ba haka ba ne ba? Kamata a yi tunda shine abin roƙonka, ya taimaka ma ya maka rumfa, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, amma ka ɗauke shi, kaga a wannan lokacin shi da zai zama hafizu ya kuma koma mahafuzu. An gane ko? Yawwa, sau haka wannan da gumaka ake magana. Gashi ma ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Sai amfani ka ba da cutar da kai ba. Wannan mun riga mun san su waye, me la yanfa'u wala yadurru. Shi da gunki. Kisa Annabi Ibrahim da shi da wato babban sa ta tabbatar mana da wannan abin. Fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. To wa misalu hadhihi al-ayat fil Qur'an kaseera. Fa qala Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce man istagasa bin nabi, duk wanda ya nemi taimako da manzon Allah, aw bi ghairihi min al-anbiya, ko da waninsa daga annabawa, wal awliya'i was salihina, da waliyai da salihai, aw na dawo ko ikira manzon Allah, aw sa'alahu shafa'ata, ko ya nemi manzon Allah ya cece shi, fa innahu mislu ha'ula'il mushrikina. Da shi da wayannan mushrikai duk ɗaya suke. Wa yadkhulu fi umumi hadhihi al-ayat, ina shiga cikin wato wayannan umumin wannan aya. Waja'ala ziyarata qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi min al-anbiya wal awliya was salihina, sannan sanya wato ziyaran nan ta kabarin manzon Allah da waninsa na waliyai daga salihai, aw na da'u ko ya kira shi, aw sa'alahu shafa'ata ko ya roƙe shi ceto. To ko wannan ko ƙari ne ko yawwa. Fa innahu mislu haula mushrikina, ya ce wannan da shi da wayannan duka da wayannan mushrikan duk ɗaya ne. Wa qala fi qawli ta'ala hikayatan al mushrikina fi ibadati al asnam, Allah ya ce yana ba da labarin su kafirai an tambaye su me yasa kuke bauta gumaka, sai su ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, wasu na bauta musu ne dan su kusantar da su zuwa ga Allah kusanci. To sai suka ce wai ai innal mutawassilina, su ma masu yin tawassuli, misal haula al mushrikina, misalin wayannan mushrikan ne, allazina yaquluna ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba ka ce ba annaba kake roƙa ba, kai kawai tsani ne zuwa ga Allah. To shi ma wai wannan tsanan tuwar da kai shirka ce. To da kama na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Dan Allah kazin da aka ɗauko nasi aka lankwasa shi. To shine nan nake cewa qultu rawal Bukhari fi sahihi. Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa qaulan yushbihu haza, wanda ya kama da wannan a cikin babun babu qatl al khawarij, babun kisan hawarijawa wal mulhidina da mulhidai, ba da iqamatul hujjati alaihim, bayan an tsaye hujja akan su. Qala sai ce wa qaulullahi ta'ala, da fadan Allah, wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaquna. Eh, Allah bai tabbata zai batar da mutane ba, an gane, bayan ya shirye su har sai ya bayyana musu abin da za su guje shi. Sai ce wa kana Ibnu Umar, ga mahallin shahidi, Abdullahi dan Umar ya kasance yarahum shirara khalqillah. Ina ganin masu irin wannan aqida, a ɗauko ayar kafirai a ɗora ta kan musulmai, su ne mafi sharrin halitta Allah. Wa qala Abdullahi dan Umar ya ce innahum, su hawarijawa masu wannan aqida, in dalaqu ila ayatin, sun tafi zuwa wasu ayoyi, nazarat bil kufari, warta sauka kan kafirai, faja'aluha al mu'minina, suka sanya ta akan mu'minai. To kaga nan wajen ma ashbahal khawarij al ula ko wa khawarij ahir zamani, me bambanci tsakanin hawarijawan farko da hawarijawan ƙarshen zamani? Wallahumma hudaka, Allah muna neman shirye ka. To wannan ganin za mu tsaya, amma kafin mu tsaya ga wata magana na kasa. Wa min wujuhi shabahi bainahuma, daga fuskar alaka tsakanin wahabiyawa da hawarijawa, ana ji ko? Ma zakarahu malikun, abin da Imam Malik ya faɗa min ruwayati Ibn Abi Uwais wa ghairihi, daga ruwaya Ibn Abi Uwais da waninsa. Me yake cewa? Wa kana malikun, Imam Malik ya kasance ya karahu an yusalli zuhura, an yusalla zuhura inda zawali, makaruhi ne ai sallar azhar a lokacin zawal.
Walakin ba da zalika, Maliku ce a bari tukunna rana ce sanyi bayan wannan lokacin sai a yi azhar. Irin yadda muka samu magabatan mu na sallah azhar ƙarfe 2, ko ba gane ba? Yawwa. Waya qulu, Maliku ma yana cewa tilka, irin wannan sallar ta farkon rana 12 da rabi, salatul khawarij wa ahli al-ahwa'i, sallar hawarijawa ce da kuma sallar ma'abota son zuciya. Naqalahu Ibn Abdul Barr fi al-Istizkar wal Qurtubi fi tafsiri. Kuma kowa ya sani yanzu, wa qad itanaqat al-wahabiyyatu zalika al-waqt, wahabiya sun rungume wannan lokacin fi kulli qatar min aqtar al-alam, a cikin ko ina a cikin duniya. Din da kaje ƙarfe 1, 12 da rabi an yi sallah azhar, 12 da rabi, ɗaya ma ba ta ƙara. Wasu ma suna ganin sun yi ɗaya sun makara. Kuma wannan mun sha bayani ko sahabban manzon Allah, kamar da Alƙasim dan Muhammad, an gane ko? Alƙasim dan Muhammad wanda Maliku yake ba da labari yake cewa malami ne na yankan shakku, kuma jikan Sayyidina Abubakar ne. An gane? Ba na gaya muku tarihin sa ba, lokacin da Maliku yana zaune, ka san akwai dan Maliku dan binni wanda shi baya zuwa makaranta, baya zuwa, kawai ana zaune sai tashi ya fice. Ya ma sunansa? Yahaya. Yawa yana bai shine Maliku yake cewa mimma yusahilu alaina amra Yahaya, abin da yake sauka mana lamarin Yahaya ɗin nan shine anna hazal ilma la yuras, wannan ilimin ba a gadan sa. Ice ba mu taba ganin wani ya gaji wani ba in ban da Abdurrahman dan Qasim. Abdurrahman dan Qasim malamin Imam Maliku shine ya gaji babansa Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar Siddiq. An gane? To saboda Al-Qasim bin Muhammad yake cewa ma adraktun nasa illa wahum yusalluna adh-dhuhra bi ashiyin. Bar riski mutane ba face suna sallar azhar idan lokaci rana ya sanyi. Ma'ana bar riski sahabban manzon Allah ba. Mu gane? Kaga tun zamanin sahabbai sai rana ta sanyi ake sallar azhar. Kuma ga hadisi a cikin Sahih Bukhari mun sha karanta ko? Annabi sallama ana tafi da shi da Bilal da sauran sahabbai, za a yi sallar azhar ta yi rana ta yi zawali. Bilal ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, lokaci yayi na kira sallah. Annabi ya ce masa abrid, sanyaya. Ya tafi sai da aka ci gaba da tafiya, sai da aka je can sai sake dawo ce ya Rasulullahi na kira. Annabi ya ce masa abrid, ka sanyaya. Sai da aka haka sau uku. Ice ba mi sallah ba hatta ra'ayna fai'a tululi, sai da muga inuwar tuddai, tudu tudu dinda tudu yake yayi inuwa. To in kana neman ka sami inuwar tuddai, ai bi masu tagota. An gane? Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. Eh, wannan kuma masu wannan aqida kuma ba kuma a ji da kyau. Ina faɗa har yanzu ba muna cewa aqida abin da duk wahabiya suke baki ɗaya ba kyau. An gane? Kuma ina gaya mana ba wata firka a duniya da za ka kalle ta ka ce 100% ta yi daidai. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ta nake mu ba ga mu a cikin mu akwai yan da'awar hakika ba? Ko? Wannan mun faɗa gwara ma yan izala da su. Dan yan izala musulmai ne, wayannan ku arna ne, ba wata magana kansu. Ba wata firka zaka ce mata firka ce wadda kawai 100% ba wata magana kanta. Kowace akwai daidai akwai ba daidai ba. To wannan shine insafi da ya zama wajibi mu dinga kula da shi. Allah ka samu dace. Na'am. To wannan sai dai kai wa mutum nasiha kawai ya dawo makaranta kawai. Kasan shi kullum in an ce maka wato jahilci ba abin da ya kai shi tashin hankali. Ba wani malami zaka zance ya ambaci jahilci a wani guri ya yabe shi. Ni dai ban taɓa jin an yabi jahilci a kowane irin guri ba. Banda guri ɗaya da na taɓa jin ko shi mai Ibn Wannan mai shamakmakiya yana shako fal jahilu aula bil ladzi lam yasluki. Jahilci yafi wanda ba zai gaskiya ba. Nan ne kadai za a ce ga wani abu yafi jahilci. Amma lalacewa ƙarshe shine jahilci. Kuma da yawa muna da wannan abin a cikin rai. An gane? Yau mutum yana jin a ransa kamar ya san komai, bayan kuma bai sani ba. Kuma da jahilci maratib ne, maratib ne da shi kala kala. Akwai wanda yake wato jahilun la ya'lamu wa jahilun la ya'lamu annahu la ya'lamu. Murakkabi kenan. Shi wannan wanda yake ya san la ya'lamu, to wannan basidi ne. Abin da yake buƙata kama hannunsa a kashi makaranta kawai. Yasa kullum ina yawan gaya wa mutane cewar alazamci a kira ɗalibai su zo makaranta. Kar ka zo ran lahira Kai kai kake zuwa makaranta kawai, ga abokan ka nan kuna zama ku hira da su, har ma jiran ka suke ka dawo daga makarantar ku zuwa zauna hira. A'a, kwaɗaitar da su ya makaranta take, su ma su lazimci makaranta, wanda ranar lahira za ku yi alfahari da juna, ba za ku yi wa yau mai abu zalim ala yadayhi ba, ko ba haka ba? Yawwa, ya wailace, ko kuma laitani lam atakhidh fulanan khalila laqad adallani an zikri ba da zani. A yanzu sai ka zama laqad hadani an zikri, ko hadani ila zikri, ko ba haka ba ne ba? Yau sai zaman to kun samu alaka mai kyau a duniya, a lahira ma ku samu. To irin wannan abun ake buƙata. Kada ka zama alheri ka samu baka samu dan uwanka ba. Saboda haka wanda bai zo makaranta ba, baka da zaka yi da shi. Amma dai ko baka makarantar, mutum ya zanci kiyaye harshensa, ya sani cewa duk abin da za ka faɗa ko za ka rubuta a social media mahsubun ne alaika. Yawwa, mahsubun ne alaika, domin za a kira ka ran alkiyama. Ai yanzu misali za ka yi rubutu shekara 10 a social media, kuma za ka gan shi ina nan a rubuce. Bayan ka mutu ma, kana kabari, sai a ganin rubutun naka yana gashi nan ana ganin sa. Ga platform ɗinka, ga account ɗinka, ko a Facebook ne, ko kuma a Twitter ne, ko a ina ne, kana kabari ga kuma a duniya, ko ba haka ba ne ba? To kuma can fa ana can ana binciken ka. Idan alheri ka tura wa wasu, to alherin nan sai same ka. In kuma sharri ka tura, sai sharrin nan ai ta bincika ka akan saran alƙiya a cikin kabarinka kafin a zo lahira. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa, ya san abubuwan da zai san cewa shi wato ba wani abu da zai zamanto ya buya ga Allah. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ko kuma ranar kiyama za ga rubutun ka an kama ka, zo littafin ka ga duk abin da kai kayi kaza a cikin ɗaki, kayi kaza a ɓoye ba wanda ya gani, kayi kaza kana ganin ka tsira, har sai ka ce mali hadha kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Saboda haka mutum kiyaye kansa. Allah kuma ka shirye mu baki ɗaya, ka gyara halayen mu, abin da muke yi banda ba daidai ba, Allah ka shirye mu a kansa, mu dawo yin daidai albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na ce yawancin hadisan da aka ji suna kafa hujja da cewa kullu bid'a.
Eh.
Sai a ce ai ita kullu din ita ta fi ƙarfi a wai gamewa na a ce duk gaba ɗaya, amma duk gaba
Na'am. A wannan to ai dina cikin jahilci. Wato akwai wani abu ana jigo da yawa, idan ka ce kai kana da malami ɗaya tak, shine malaminka kaɗai, ka fa sani cewa ina da wasu ara, wataƙila wannan ara na ara wannan ra'ayin nasa shi zai ta zuba mu, ko haka ba ne ba? To kaga a nan wajen ka samu matsala. Me yasa za mu ji Bukhari malamansa sun fi mutum 100, ko haka ba? Muslim haka, Alƙali Iyad ma kansa yana da littafi ko Algunya da yi, duka sunayen malamansa wanda ya karatu a gurin su yake. Kaga ba zan malamai ɗaya ba, da ka sha daga nan, ka sha daga nan, ka sha daga nan, ka sha daga nan, alabashi a hankali mustawan naka yana zuwa, zaka zo lokacin tantancewa. Ina fatan gani. Amma kawai malami isa kai sai ta kai ce shi ga yadda yake so ka zama, shike nan, to an shiga matsala ƙwarai da gaske. Yawwa, wanda za a yi masa irin wannan, to sai wanda ya zama to imami musayyidi mutlaki, wanda kuma zamanin sa ya riga ya wuce. Yawwa, amma babu shakka magana kullu kulliya ko kuma kullu ɗin nan ita ce mai gamewa, wannan jahilci ne gaskiya, ba ilimi ba ne ba. Yawwa, jahilci ne ba ilimi ba. Wannan hadisi ana ji ko akwai ɗarafinsa a cikin Sahih Muslim, kuma Sahih Muslim dai kowa ya san an masharwoyi ko ba tun yanzu ba, sama da shekara 1000 ko kuma shekara 900, 700 zuwa ƙasa, duk akwai sharhohin da aka yi masa. Domin Ƙurɗabi ba shi mai tafsiri ba, malaminsa ya yi masa sharhi, an gane? Alƙali Iyad ya yi masa sharhi, Nawawi ya yi masa sharhi. To Nawawi da izo gurin ya fi shi ya tsamo daga cikin wayannan malaman da suka wuce na baya. Da ya zo wannan gurin kullu bid'atin dalala, sai ce wannan min al-amil makhsus, ina daga cikin ami wanda yake makhsus, an keɓance shi. Kuma wai ita kullu ɗin nan da ake magana, ana ji ko? Shi Imamun Nawawi bayan ya kawo a cikin tafsirinsa, ya kawo a cikin wani littafinsa mai suna Tahzibul Asma'i wal Lugat, a cikinsa ya kawo ya faɗaɗa jawabai, kuma ya danganta abin zuwa ga Shafi'i, cewa ita wannan kullu ɗin wato kullu ce juz'iyya ce ba kulliya ba. Saboda me? Ita saboda wato da aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, Iya ba ma wannan finnar din iya nan yake karewa hadisin da ma cikin Sahih Muslim. Wannan ruwaya ce ta Ibn Majah da sauran kutub sunan. Amma wata ruwayar wato fa inna kulla bid'atin dalala, iya kasanta kenan. To ita wannan kullu bid'atin din, sai ce wannan kullu din wato min al-amil makhsus, domin dama ami kala uku ne. Akwai ami al-makhsus, akwai al'am allazi urida bihi al-khusus, akwai al'am allazi urida bihi al-umum. Kala uku ne. Shi amin allazi urida bihi al-umum shine wanda malamai suke cewa ya karanta ƙwarai. Zamzami da ya kawo a cikin littafin sana ulumul Qur'an, me yake cewa? Wa azza illa qawluhu wallahu bi kulli shay'in ay alimun zahu, ko wa qawluhu khalaqakum min nafsin wahidatin fakhudhu duna nafsin. To abin da yake cewa shine a Qur'ani duk inda ka bi kullu kullu zaka same ta kullu ce, wato juz'iyya ba kulliya ba. Kulliyar ba ta wuce ƙwaya biyu ba a Qur'ani kaf gaba ɗaya. Shine wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. Wannan idan mutum ya inkarin abu ɗaya ya kafarta. Sannan har ila yau akwai wato khalaqa kun min nafsin wahida, shi wannan kulliya ce baki ɗaya, kowa da kowa ya shiga ciki. To amma idan ka ɗauke nan duk inda ka ce kullu, to a Ƙur'anin ba sai ka fita ba, sai ka samu kuma abin da ya zama an warware. Misali da Allah ya ce a Ƙur'ani, ba Allah ya ce ta'alan wafi nafsi wa alan wafi nafsika ba, wala alan wafi nafsika ba, ba an kawo ba a tarihin Annabi Isa yana gaya wa Allah? Kaga akwai isbatun nafsi lillah ko? To sai Allah ya ce kullu nafsin halikun illa wajhahu. A in ka ce banda nafsin Allah, to waye ce a matsayinka nawa? Shi Alqur'ani dai ga ya faɗa a cikin wannan ayoyin, ba hadisi ba ne bai kace wannan bai inganta ba, a duka ayoyin Qur'ani ne. An gane ko? Sannan misali da Allah yake ba mu labarin wato iska da aka turo, sai ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, tana rusa komai da umarnin Ubangiji. Sai ce fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka waye gari ba ganin gwamnati sai gidajen su. Ya aka yi bata rusa gidajen ba? Gashi kuma kullu ba a Qur'ani yake. Sai ka gashi kullun nan ba kulliya bace ba. An fahimta? Misali kamar da Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in, Bilqisu malakatu Saba, an bata daga dukkan komai. To shikenan, an bata daga dukkan komai da Allah a tarihin da muka ji, da ta zo gurin Annabi Sulaiman ba talaka ta koma ba, ba ta tawo da abubuwa ba. To ina min kulli shay'in kuma? An gane ko? Saraka suna nan a Qur'ani ba za su irgu ba. Yanzu misali a hadisan manzo Allah ba suna nan ba za su irgu ba. Annabi ya faɗa cikin hadisi yana cewa, a hadisin na Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammun, damantawa tana ƙayatar da manzo Allah fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa dahurihi wa fi sha'nihi mi kullihi, wa fi sha'nihi kullihi. Yanzu idan manzo Allah zai fita daga ban daki, da wata kafa yake fita? Idan annabi zai cire takalminsa, wanne yake fara cirewa? Idan annabi zai shiga, gashi nan hanyoyin abubuwa da yawa, amma an ce wa fi sha'nihi kullihi, kaga shi ba ko ina ba ne ba. To kuma ba kusan ba ma wannan binciken shine abin mamaki ba. Shi zan gaya maka wanda yayi wannan magana bai ma san me yake ba. Saboda kafin kai magana ka koma littattafan magabata. Yanzu Nawawi an haife shi shekara 661, ya rasu shekara 600 da nawa da 76 ko shekara 70 45 a duniya baki ɗayanta ba. Nawawi 45. To abun mamaki a nan jama'a, Nawawi a littafin Tahzibul Asma'i wal Lugat da bai haƙi da yayi magana akan manaqib Shafi'i, an gane, sai yake cewa kullu bid'atin dalala, wannan min al-amil makhsus. Ɗazu na faɗa muku su amma ban gaya muku rabar su ba ko? Shi wannan al'am allazi urida bihi al-umum shi muka faɗa da misalin sa. Sai al'am allazi urida bihi al-khusus, amin da aka nufi khususi da shi, an gane? Shine misali kamar alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Alladhina qala lahum an-nasu, wannan da mutane suka ce da shi inna an-nasa, haƙiƙa mutane. To wani mutane ne da wani mutane ake magana kansu? Kaga ɗaya ba mutum ba mutane ba ne ba, ɗaya mutum ɗaya ne, an gane? Sai ya zama ya ɗauki kawai girma saboda abin da ya yi mai girma ne, sai Allah ya bashi matsayin nasu baki ɗaya. Shine Nu'aym al-Ashja'i, irin yadda Allah ke ga manzo Allah am yasuduna nasa alama atahum Allah. Kaga annasa nan annabi Muhammad ne. Kaga nan wajen Ami ne amma allazi urida bihil khusus. Hunaka farqun baina al'amil makhsus da kuma al'amil allazi urida bihil khusus. An fahimta? Yau sai kuma al'am allazi albaqi ala umumi shine wannan da muka magana yanzu a kansa. To saboda haka duk wayannan malaman da na kawo, da Nawawi da shi wannan da sauran malamai, an gane ko, duk sun ce biɗa kala biyu ce. Akwai bid'atun mahmudatun da bid'atun mazmumatun. Biɗa a zargi da biɗa a godewa. Abin mamaki, har da Ibn Taymiyya a cikin wannan magana. Ibn Taymiyya a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli ya ce biɗa kala biyu ce, akwai mai kyau da mara kyau. Mai kyau ita ce wadda idan aka duba nusus na ayoyin Qur'ani da hadisai ba za a rasa gurin da za a samu mata dalili ba, in ji Ibn Taymiyya. Yace amma ita mara kyau ita ce wadda babu, wato wadda ba inda za ka je ka samu mata dalili, la a Qur'ani wala hadisi wala ijma'in malamai. Saboda haka wannan biɗa ce wadda babu saɓani. Amma waccan, ana ji ko, waccan wadda aka ce in aka duba za a samu ta asali, ana ji ko, yace to wannan bid'ar babu saɓani ga dukkan malamai. Shi za na gaya mana wannan kaza yana magana ba malami ba ne ba, domin da malami ne ba zai ƙi magana Ibn Taymiyya ba. Kai, ba ma Ibn Taymiyya ba, har dan Abdul Wahhab shi ma yana da ta. Dan Abdul Wahhab shi ma yana da a cikin rasail nasa da ya tura, ya faɗa a cikin wasu rasail yana cewa wa natabarra'u min kulli bid'atin, mun kuɓuta daga dukkan biɗa, sai ce illa bid'atun laha asalin fid dini, sai biɗa da take da asali a cikin addini. Wannan Ibn Abdul Wahhab. To jama'a, dan Allah, wani irin rikici ake so a sa al'umma a ciki? Ka ji mutum ya zo ce maka duk biɗa ba kyau, in kai abu kaza kai biɗa, in kai kaza kai. Yanzu misali carbi, jama'a, wanda suka zo suka cika mutane bayani cewa carbi biɗa ne. Wai shi carbi da Allah muna bauta masa jama'a, ba ala ce ta taimako mu yi ibada ba? Eh, to misali dan ka riƙe carbi an ce kawai ka zama dan biɗa saboda ka irga tasbihi da hannunka da kulallen carbi. An gane? To sai ka ce maka wannan abin biɗa ne, a je shi. To abin tambaya shi ne, da Allah tambaya, a masallacin manzon Allah akwai lasfika? A zamanin manzon Allah akwai lasfika? To ai kowa ya san dai ala ce lasfika a masallaci, haka ne? To mi irba lasfika ne da carbi? Wannan carbi yana sadar da kai zuwa ka irga abin da kake so ka irga na ibada. Wannan lasfika tana sadar da kai saboda muryarka ta isu zuwa ga kunnan masu ji. Kuma a yadda a ina ake amfani da su? A masallacin Allah, ba gidan caca ba ko gidan giya. Me ya raba?